Wa daraba hadha, ya daki wancan, fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. A ɗauki wannan salloli da kyawawan ayyukan a raba ma waɗanda ya zalunce su. Wannan maukifi, wannan matsayi da bayi da su samu kansu a ciki, duk ran da ka rafkana, duk ran da ka rafkana gabarin tuna waɗannan abubuwa, to kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka. Kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka. Kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka. Wannan rayuwa da yau muke gudana a cikinta kamar aji ne na jarrabawa. Haka Allah ya ce, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce shi ya samar da mutuwa da rayuwa, rayuwa da mutuwa. Me yasa Allah ya ce? Saboda na yi jarrabawa. Ka ɗauka ita wannan rayuwar kaman kana zaune ne a aji kana zana jarrabawa. Kowane jarrabawa akwai lokacin da ake sami shi, wani minti 45, wani awa 1, wani awa 2. Idan lokacin da aka ɗiba ma jarrabawan nan yayi, ko baka rubuta komai akan takardan ba, za a zo a karɓa. Saboda ka sani cewa wannan rayuwar da kake yi, rayuwa ce da akwai manufa da aka samar da kai don ita. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce bai mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan shine manufar samar da mu. Duk abin da kaga kana yi a duniyar nan, duk abin da kaga kana yi a Najeriya nan, wallahi ba wannan abun ne ya kawo ka Najeriya ba. Ribar kafa ne, ribar kafa ne. Dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka yi addini, ka bauta ma Allah. Ina buga misali, duk jihar da ka je ko ƙasashen da ka je, za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai 'yan jihohi daban-daban ko 'yan ƙasashe daban-daban. Inda za a samu wani ɗalibi na ƙasan nan a wata ƙasa da yake da ƙwazo, duk abin da ya shafi ɗalibi ɗan Najeriya zai tashi ya tsaya, ya yi faɗi tashi, ya ga an warware matsalar. Wanda bayi da kuɗin tiket zai san yaya za a yi a sama mai tiket na dawowa ko kuma na tafiya. Idan wani matsala ta shafi karatunsa, zai yi faɗi tashi ya ga an warware, saboda ɗan ƙasansu ne ko ɗan jiharsu ne. Kasan duk aikin da yake yin nan ba fa shi kai shi makarantar ba. Inda zai samu mummunan sakamako, wannan ƙoƙarin da zai hana makaranta ta kore shi ba. Me yasa? Saboda ba shi ya kawo shi makarantar. Kuma ko bai shiga hidimar kowa ba a makarantar, idan sakamakonsa ya yi kyau, zai bar makarantar da farin ciki da dariya. Duk abin da kaga kake a rayuwar nan, wallahi addinin nan shine abin da ya kawo ka wannan sarari da kake kai kawo. Idan aka rasa shi, ka rasa komai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambayan Mu'az, ya ce mishi, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san meye haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, wai ka ce, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, wai ka ce, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, wai ka ce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambayan Mu'az, ya ce mishi, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san meye haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, wai ka ce.